A ce ya mace a dinga bata abu tana karɓa ko a cikin gida ko a waje har ta saba. Wata ma za ka in ka je gidansu ita za ta miƙa maka hannu.
Sha sha sha.
Kaga ta fara lalacewa.
Subhanallah.
Tunda macen da za ta miƙa, ba a san mace ta dinga miƙa hannu. Saboda wannan babban tarko ne da wani zai iya amfani da shi nan gaba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
So ta ma zama cewa ko da za ka ga wasu kan matsa, za ka ga ‘ya'ya mata an ba su kyauta sun ƙi karɓa, sai ku karɓa kai, ai ni ba mu babu ku ce, ki ce kam ka ku karɓa.
Ya salam.
In wani abu aka siyo aka yi musu kyauta da shi ko aka ba uwar ta ba su, amma a dinga miƙa kuɗi tsakaninsu.
Kai tsaye na.
Wasu kuma za ga kuɗi ma mai yawa suke ɗauka su ba yaran.
Subhanallah.
Wani ma har zuwa yake da yaran in yayi baƙi domin a ɗauki wani abu a ba su.
Sha sha subhanallah.
To kaga wannan har su yaran zaka ga har suna ƙirga wannan ya ba su da yawa, wannan ya ba su kaɗan, wancan bai ba su ba.
Suna Allah Allah ne zo saboda yana bayarwa.
Yaye suna Allah Allah wane zo saboda in ya zo yana ba da kuɗi. Kaga wannan ɗabi'a mummuna ce. Amma iya suna ɗaukar ta kamar wani burgewa ne ko wani hanya ce na samun kuɗi, to wallahi lalata tarbiyyar yara yake. A ba su abinci ko abin sha su karɓa daga hannun wanda ba su sani ba. So da abin da yasa muke nanata wannan, za su fara zuwa secondary school. In suka fara zuwa secondary school, zuwa ake a wuni a gurin. A nan za su haɗu da mutane da yawa, wasu a hanya, wasu a makaranta, wasu a cikin makaranta. So aka ga yarinya ana cin abu ta tsaya tana kallo ko a hanya ko a makaranta, an san tana da kwaɗayi. Duk mai kwaɗayi kuwa an samu tarkon da za a iya fatsar da za a iya farauce shi da ita.
Gaskiya.
Saboda haka ki nuna yake kar ta karɓi wani abu, kar ta karɓa. Kawai yarinya tana tafiya wajen shi, da Allah, ke zaki da Allah, shiga nan gidan da Allah ki ce ana sallama.
Ana sallama.
Ta yi wa shiryawa akai, ba kuwa a gidan. Tana shiga sai shiga ƙofa ya rufe. Sun ce a'a makaranta za ni. Ke kaga yarinya mara kunya ta ce na Allah baka haƙuri, ce tafiyar ta. Ko shiga kangon nan, ko shiga gidan can. Da kuma nuna musu irin kasu tsaya akan hanya kalle kalle. Kar ta ga ana wasa da wani abu ko ana wani taro.
Wasan biri ko wasan kura da
Yau ko wasan biri ko wasan kura ko wani biki haka ko wani kaɗe kaɗe da sauransu, tsaya ta kalla. A nuna yara cewa kawai su tafi inda za su je su dawo inda za su dawo. Don suka yi wayo suka wuce marhalar ɗauka, in suka yi hankali za su san meye mai kyau, meye mara kyau, meye ma za su tsaya.
Ƙwarai.